To, akwai yanayi dai na al'ada na yadda ake yin karantarwa da yadda ake yin gwaji na ɗalibai a jami'o'in Turai da Amurka. Musamman ma muka ce za mu yi amfani da Birtaniya a matsayin example ɗinmu, za mu ga cewa sun bambanta da yadda ake yin karantarwa da gwaji a Najeriya. Misali, karatunmu a nan gida Najeriya, mafi yawancin lokuta duk wanda ya je jami'o'in Najeriya ya san cewa ana mayar da hankali ne wajen ƙarfin hadda da iya riƙe abu da rashin iya manta shi yayin da aka koyar da kai, ta yadda duk wanda ya je karatu, walau ya haddace ko kuma ya fahimta, in aka zo masa jarabawa zai yi bayani akan abun da aka koyar masa ta hanyar mayar da abun da aka nuna masa ko kuma yin amfani da harshensa wajen sake yin bayani akan abin da ya riga da ya fahimta. Saɓanin su kuma jami'o'i na ƙasashen Turai da Amurka ɗin, musamman kamar na Birtaniya, waɗanda suna mayar da hankali ne wajen zurfin tunani, yanayin yanda mutum yake iya fahimtar abu ta yanda zai yi amfani da ilimin domin yin sharhi ko kuma yin bayani a wani lamari na rayuwa da yake da alaƙa da wannan ilimin. Karatu ne ba wai wanda aka danganta shi da kawai ka karanta abubuwa ba, karanta textbook, ka karanta wannan, karanta wancan, ka zo ka bayar da abin da ka fahimta ba. Karatu ne wanda aka gina shi akan yin amfani da ilimin domin samar da amsoshi na wasu matsaloli da suke damun bil'adama wanda suke da alaƙa da irin ilimin da aka samu. Hadda ba wai bai da amfani ba, amma kuma amfaninsa bai da tasiri da ya kai tasirin iya yin tunani mai zurfi domin aiwatar da ilimi, domin samar da amsoshin wasu lamura.